Sabon Firaministan Birtaniya Andy Burnham ya jaddada ƙudurinsa na tabbatar da tsaro ga Birtaniya da kuma aminanta. Rasha ta ce ta kai hari da ya hallaka mutum biyar a wani hari da Ukraine ɗin ta kai. 'Yan Huti sun toshe Saudiya daga hanyoyin ruwa na yankin. Sabon Firaministan Birtaniya Andy Burnham ya jaddada ƙudurinsa kan tsaro a hirarsa ta farko ta wayar tarho da shugaban Amurka Donald Trump a yau Litinin. Burnham ya ce tabbatar da tsaron Birtaniya da ƙawayenta shine babban abin da ya sanya a gaba. Fadar Downing Street ta ce sabon Prime Minister ya gayyaci Trump ya kai ziyara abin da ya kira farfajiyarsa ta siyasa a arewacin birnin Manchester a wani lokaci nan gaba. Andy Burnham, wanda ya karɓi ragaman mulki a yau Litinin, ya bayyana jadawalin aiki na shekaru 10 inda ya yi alƙawarin samar da daidaiton siyasa da kwanciyar hankali tare da farfaɗo da tattalin arzikin Birtaniya, yana mai cewa shugabannin shida da suka gabace shi sun yi ƙoƙari a baya amma sun kasa. Da yake jawabi a fadar Downing Street jim kaɗan bayan ganawa da Sarki Charles na uku, Burnham ya kuma alkawarin sauƙaƙa tsadar rayuwa ga talakawa masu ƙaramin ƙarfi da ƙarfafa wato da karkasa ƙarfin iko ga ƙananan hukumomi da yankuna da kuma farfaɗo da masana'antu, kana da kawo ƙarshen kwana a titi na marasa galihu da ba su da gidaje. Barazanar da ke ruruwa daga 'yan tawayen Houthi a Yemen, waɗanda suka sanar da toshe Saudiya daga hanyoyin jiragen ruwa, na iya faɗaɗa rikicin yankin, a cewar wani mai magana da yawan sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya. Stéphane Dujarric ya shaida wa 'yan jarida cewa sun samu rahotanni masu tada hankali cewa 'yan Houthi na hana jiragen Saudiya wucewa ta hanyoyin ruwa, wanda ka iya kambama kamarin rikici a yankin. Sojojin Amurka sun ce sun kaddamar da sabbin hare-hare a kan wasu cibiyoyi a Iran, wanda ke zama kwana 9 cikin dare suna kai hari. A cewar rundunar sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, hare-haren na da nufin dakushe tasirin Iran na iya kai hari kan jiragen ruwa a mashigin Hormuz. Kafofin yaɗa labarai a cikin Iran sun rawaito karar abubuwan fashewa a sassa da dama na ƙasar. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Rasha ta ce wani hari da Ukraine ta kai kan wata motar bas a yankin wato a yankin kan iyaka na Belgorod ya kashe akalla mutane biyar fararen hula, ciki har da wani yaro ƙarami. Wasu mutane uku kuma sun sami munanan raunuka. Harin ramuwar gayya ne kan Moscow, inda jami'an da jami'ai suka ce an kai harin jirage marasa matuƙa fiye da 400 a babban birnin ƙasar. Hare-haren baya-bayan nan sun biyo bayan harin makamai wato makamai masu linzami da Rasha ta kai birnin Kiev ne da wasu biranen Ukraine a ƙarshen mako. A gabashin Ukraine, Rasha ta kai hari kan Pavlograd da wasu yankuna wanda ya hallaka mutane huɗu, a cewar hukumar yankin. Bangarorin biyu a baya sun sha musanta kai hare-hare kan fararen hula. Kamfanin AliExpress mai gudanar da harkokin kasuwanci ta yanar gizo ya ce zai ɗauka kara kan tarar da ƙungiyar Tarayyar Turai ta lafta masa a ƙoƙarin daƙile shigar da kayan da aka haramta shigar da su cikin Turai da kuma kayayyakin jabu. Babban kamfanin kasuwancin na yanar gizo na ƙasar China an yi masa tarar euro miliyan 550, kwatankwacin dala miliyan 629, kan gaza dakatar da sayar da haramtattun kaya na jabu marasa inganci cikin Tarayyar Turai. Mataimakiyar shugabar hukumar sa ido kan ingancin kayayyaki a Turai, Henna Virkkunen, ta ce shigar da tufafi marasa inganci da kayayyaki kamar na tsana da mayukan shafawa da sabulai masu haɗari ba abu ne da kamfanin zai kasa wato zai kasa yi ba, sai dai kawai kamfanin na AliExpress ya zaɓi ƙin bin umarni ne daga da gangan. Wannan dai ita ce tara mai yawa da aka sanya wani kamfani ƙarƙashin dokar Tarayyar Turai ta harkokin cinikayya ta yanar gizo. Kamfanin na AliExpress ya ce zai ɗaukaka ƙara kan abin da ya kira tara mara kan gado, yana mai cewa tarar ta wuce kima. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
To an gaishe da Abdullahi Tanko Bala ɗauke da labaran.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu muna tafa da rahoto kan yadda a farkon wannan shekara shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya kai ziyarar aiki ƙasar Algeria bisa gayyatar takwaransa shugaba Abdulmajid Tebboune. A Najeriya kuwa za mu ji yadda bayan kashe wani babban jagoran ƙungiyar IS, Amurka ta janye yawancin dakarunta daga aikin haɗin gwiwar yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Muna tafe da shirin labarin wasanni da ma na jika ƙaru. Amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin daga tarayyar Najeriya, inda sama da shekaru 50 da fara gwagwarmayar da ta yi nasarar ceton ƙasar Afirka ta Kudu daga mulkin wariya, Abuja na shirin jagorantar wani kamfen ɗin sake ware baƙaƙen Afirka ta Kudu, yayin da Najeriya da ƙasar Ghana ke shirin jagorantar miƙa ƙorafin ƙasashen Afirka ta Yamma ga ƙungiyar Gamayyar Afirka bisa cin zarafi da ma kisan 'yan ƙasashen su da ke ƙasar yanzu haka. To sai dai kuma da akwai tsoron rikidewar rikicin zuwa fito na fiton diflomasiya da ke iya illa ga ɗaukacin ƙasashe a nahiyar ta Afirka. Wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da rahoto kan wannan batu.
Can cikin gidan tarihi dai, Najeriya na cikin sahun gaba wajen ceto Afirka ta Kudu daga mulki na wala shekaru 50 da ɗoriya can baya. To sai dai kuma daga dukkanin alamu ƙasar tana shirin jagoranta wani sabon kamfen na sake ware Afirka ta Kudu bisa zargin injini da wariyar al'umma. Najeriya dai yanzu haka tana shirin haɗa kai da ƙasashen na su Ghana wajen kai ƙara Afirka ta Kudu a babban taro na ƙungiyar gamayyar Afirka ta AU. Kashin Shatima da na zama mataimaki na shugaban tarayyar Najeriya da ke jagoranta wata tawagar ƙasar zuwa taro na shugabannin ƙasashen yankin yammacin Afirka. Kuma ya ce lokaci ya iso na aikin sako zuwa Pretoria.
I wish to join Ghana.
Ina son bin sahun ƙasar Ghana wajen Allah wajen rai da alharai na kyamar baki kan 'yan ƙasashen Afirka da ke faruwa Afirka ta Kudu a yanzu. Kamar yadda shugaban ƙasar Ghana ya ce, ƙungiyar ECOWAS za ta miƙa kokenta ga babban taron ƙungiyar gamayya ta ƙasashen Afirka da ke tafe, domin aiken sako cewa fa ba za mu lamunci abin da ke faruwa a ƙasar ba. Duk da cewa muna ta da kai a halin yanzu, dole ne a tuna ƙasar Afirka ta Kudu cewar 'yancin da ƙasar ke jin daɗinsa a yanzu daga sadaukarwar ƙasashen Afirka irin na su Ghana, tarayyar Najeriya aka same shi. Ya kamata su san inda matsalar su take. Matsalar su ba ta wajen 'yan uwansu na Afirka da suka je domin sai da hazaƙar su a can. Najeriya ta kwashe ƙasar cikin sahu bakwai, kuma in ta kama tana shirin ɗorawa zuwa gaba.
To engage more on this matter.
Koma ya zuwa ina Najeriya da mayar ta Ghana ke shirin su kai a ƙurin nunin ɓacin ran dai. Akwai kuma tsoron rikicin da a baya ke zama al'ada a ƙasar ta Afirka ta Kudu na iya rikidewa zuwa barazana ga tattalin arziki da ma diplomasiya a nahiyar Afirka. Kama da kamfanin sadarwa MTN ya zuwa na majigin MultiChoice ko bayan shagunan Shoprite da ma bankin Stanbic IBTC da yi. Ƙasar ta Afirka ta Kudu na takama da kamfanin da yawa a nahiyar ta Afirka. Farfesa Muhammad Kabir Isa dai ƙwararre a cikin tarihi, kuma ya ce matakan na ƙasashen guda biyu na iya aikin saƙon da ke da girman gaske.
Akwai yarjejeniya da yawa kala-kala da ƙasashe ke shiga tsakaninsu, da Najeriya da Ghana suna son wannan yarjejeniya da muke da su, ƙasashen Afirka suke da su da South Africa, a dakatar da su, a tsaida su. Wannan zai sa Afirka ta Kudu ta samu koma baya da yawa. In aka cima wannan nasara, za a samu sanction, wato tsawatarwa fannin cinikayya, fannin tsaro. To saboda haka zaka ga a ƙasashen Afirka gaba ɗaya, Afirka ta Kudu za ta zama wariya, ba ta da hurɗa ta cinikayya to ko ta kasuwanci. Kamfanonin Afirka ta Kudu da suke Najeriya yanzu za su samu matsala wajen fidda riban su zuwa ƙasar su. Saboda haka gwamnatin Najeriya za su dora musu mummunan haraji.
Ramuwa irin ta gayyar gayya ko kuma ƙara shiga dawa cikin rudani. Ko bayan batun tattalin arziki ne, akwai kuma tsoron rikidewar rikicin ya zuwa fagen diplomasiya da ke a nahiyar Afirka. Tun da Ghana ta toshe wata dama ta ziyarar shugaban Afirka ta Kudu zuwa birnin Accra a ƙoƙari na aikin sako ga Pretoria da ƙasashe da yawa ke kallo na gaza ƙoƙarin kare nasu. A tunanin ambasada Bukar Alamin da ke zama wani tsohon jami'in diplomasiyyar tarayyar Najeriya.
'Ya'yanmu da suke zaune a can suna yin abubuwan da yake tada musu hankali mutuka. Sannan kuma idan kai la'akari da mafi yawan 'yan Najeriya mazauna can, wa'anne irin mu'amala suke yi, mu'amalansu da 'yan ƙasar tana da kyau koko babu?
Najeriya dai na tsakanin kare nata cikin rikicin mai tasiri da jefa kanta cikin wani rudin da ke iya raba kai cikin ƙasashen Afirka. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, amma kuma batun jigon shirin. Wato yadda kwale-kwale ke yawaitar samun hatsari a Jigawa, mutane da dama ke asarar rayukansu, yayin da aka ƙara samun wani hatsarin a daren jiya a ƙaramar hukumar Ringim da ke jihar Jigawan Najeriya. Ga dai wakiliyarmu Zainab Rabu Ringim ɗauke da cikakken rahoto.
Jihar ta Jigawa Allah ya albarkace ta da koguna da dama, hakan ta sa hanyoyi da dama da ake tsallakewa daga gari zuwa gari sai an hau kwale-kwale. Abubuwan da ke haddasa irin wannan nutsewar kwale-kwale baya rasa nasaba ana ɗora kwale-kwalen nauyin da ya fi ƙarfinsa. A jihar ta Jigawa dai akwai hanyoyi da yawa. Garin Malamawa da ke yankin 'Yan Dutse a ƙaramar hukumar Ringim ya haɗu da iftila'i, wato nutsewar kwale-kwale da rasa rayuka. A watannin baya gwamnati ta yi alkawarin samar da kwale-kwale mai inganci domin sauwaƙawa irin mutanen da suke wannan yankuna sauƙin zirga-zirga. Kwamishinan da ya bayyana min wannan alkawari a wancan lokaci shi na sake tambaya ina batun alkawarin.
Mun kawo har da kwale-kwale wanda yake irin wanda ake cewa speedboat ɗin nan, wanda yake na zamani mai amfani da inji. Mun kawo guda 20 yanzu haka wanda za a raba su. To sai kasance cewa akwai tsari na due process. Dole wannan tsarin sai an cika shi duk yanda ka kai ga abu sai due process ta gama debating, ta tura har da cewa for ta ba da final approval wanda zai za a biya shi dan kwangila da ya kawo kaya da waye kafin already a riga a karɓi kaya a ce za a fara amfani.
Buƙatar hawa kwale-kwalen ta sa kwale-kwalen ya ɗauki mutanen da suka fi ƙarfinsa, hakan ta sa ya cike ruwa ya shiga ciki ya nutse, wasu sun rayu, wasu kuma sun rasu, wasu kuma har yanzu ana neman gawarsu. Kamar yadda na fi isa ne wanda yake cikin tawagar farko ta shugaban ƙaramar hukumar Ringim suka kai ɗaukin gaggawa, na fi iya min bayani da ke akan idansa aka yi komai.
A jiya iya mutum ɗaya aka iya samu wacce yarinya ce mace, sai yau an samu gawawwaki guda uku. An sallaci gawawwaki huɗu da ɗaya ta jiya da guda uku yau. Maganar rigar kariya kuma akwai ƙarancin su, kusan duk wanda suke cikin komun nan ba wanda yake da wannan rigar.
Alƙalman da suke cikin jirgin baya wuce 40 kamar yadda gwamnati ta bayar, amma ga mutanen da ke cikin garin sun ce alƙalman ya wuce haka.
A magana ta Allah, a jiya abin da muka ta jiya mun fuskanci tashin hankali wanda ba mu taɓa ganin irin wannan ba, magana ta Allah, a yankinmu. Wannan aƙalla sama da mutane 50 da wani abu suka samu, wasu suka samu rauni, wasu kuma suka rasu. Don a yadda muka ga ba dai ake ba mu labari ba, gaskiya sama da mutum ma 40 sun rasu. Waɗannan mutum 40, wannan mutum 50 da wani abun an samu nasarar ceto wasu, wasu kuma Allah ya kaddara rayuwarsu a nan gaskiya.
Watannin baya da aka sami irin wannan ibtila'i a karamar hukumar Guri, na tambayi kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa, ai ya tabbatar min da cewa za a sa dokoki domin amfani da rigar ruwa da kuma kwale-kwale. Alhaji Awal Ɗanladi Sankara shine kwamishina mai kula da ayyuka na musamman a jihar Jigawa. Tambayar da ne masa a wancan karan ita na sake masa.
Abin da yake faruwa shine kin san kana naka mutane kuma cewa baka isa ka ce cewa sanda za su yi ko za su hau kana wajen ba. Tsarin da za mu yi zai mu kasance dole da hakimai da masu unguwanni da kuma su shugabanni nasu na wannan, dole sai an zo an yi kamar bita a gaya musu su sani don su tabbatar da ga tsare-tsaren ga kuma dokokin da aka kawo. One, secondly, shi mai girma gwamna ya je har inda wannan abin ya faru kuma ya musu alkawari nan take na wajen, ya ce gada ma za a yi.
Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Sha'ibu Rabaringin, DW Hausa daga Jigawa a Najeriya.
To akan wannan batun nema na tuntuɓi Comrade Muhammad Daiba, jami'i a ƙungiyar agaji ta Red Cross. Na kuma fara da tambayar sa, a kullum muna ci gaba da jin labarin kifewar kwale-kwale a sassa daban-daban na Najeriya. Shin menene manyan dalilan da ke haddasa yawaitar irin waɗannan haɗuran?
To akwai horarwa na farko na mutanenmu na karkara, domin musamman jihar Gombe amfani da kwale-kwale ya zama sabon abu ne a gare mu. Akwai hukuman HYPPADEC ta kawo musu wanda ta ba su kusan guda 20 wanda sun zama sabbi ne a gare su na amfani da irin waɗannan kwale-kwalen. Na farko kuma rashin ilimin shine mutane akwai ɗan jahilin cewa suna amfani da al'ada, mu mun saba kaza, ba sai mun yi kaza ba, ba sai mun sa safety guard ba, kuma sai ga an loda al'umma fiye da kima a cikin kwale-kwalen. Na biyu kuma akwai wannan issue na dorinar ruwan nan, shi ma barazana ne.
Ok, yana kai wa mutane hari ne?
Eh, sosai ma, domin last akwai wanda ya kashe wanda direban kwale-kwale ne.
An taɓa ɗaukan wani mataki akan shi dorinar ruwan?
Eh, kin san a tsari na mutane masu kula da dabbobi da sauransu ba a kashe su da sauransu, amma dai akwai matakan da ake suna yin ɗan mutum-mutumi haka, ana ɗan kaɗa masa abu domin su ba sa son ƙara.
To a bara an ɗauki wasu matakai da aka ce za su taimaka wajen daƙile kifewar kwale-kwale. A ganin ka me yasa har yanzu matsalar ke ci gaba da faruwa? Shin ana aiwatar da waɗannan ka'idoji yadda ya kamata kuwa?
Gaskiya mutane mu ba sa bi. Gaskiya shine gaskiyar magana. Muna da ma'aikata da suke aiki a ƙananan hukumomi, mutanen kamar irin agricultural station workers, to za yi engaging nasu, ko in yaso gwamnati ta samu musu wani incentive, suna tunatarwa ko suna faɗakarwa al'umma. To gaskiyar maganan, ƙananan hukumomi ko wannan babu wannan kulawan.
Waɗanne mahimman matakan kariya ne ya kamata masu tuƙa kwale-kwalen da su kansu fasinjojin ya kamata su bi kafin fara kowace tafiya a cikin ruwan?
Na farko akwai life jacket wanda ake to wanda duk fasinja zai shiga, in ba zai saka ba ya kamar su ce ba za mu ɗauke ka ba. Da kuma yawan overload a cikin wannan kwale-kwalen da kuma dangantaka wanda idan waɗannan sarakuna ko shugabannin za su haɗa kai, ana faɗakarwa akai akai, ana tunatarwa, suna kai ziyara gani da ido.
To wace rawa yanayin sauyin yanayi kake ganin yana takawa a wannan kaman hatsarin da ake yawan samu na kwale-kwale?
Akwai wuraren da da ruwa baya zuwa, yanzu sauyin yanayi ya sa ruwa yana isa wannan gun. Waɗansu kuma wuraren kuma yashi ne yake cikawa.
To a ganin ka waɗanne matakai na gaggawa ya kamata gwamnati, hukumomin kula da harkokin ruwa da kuma al'ummomin da ke zaune a bakin ruwa su ɗauka tare domin rage kifewar wannan haɗuran kwale-kwalen da ake samu?
Akwai wani ƙungiya da ake kira wanda suke kula da harkan sauyin yanayi da waɗannan irin harkokin ruwan nan, sun je ma HYPPADEC ziyara na musamman, sun tattauna saboda damunan ya riga ya shigo, a ƙara inda bakin dam ko yanzu kusan ƙasa ya fara cikewa, a yi ƙoƙari a yashe shi. Har ila yau a sake faɗakar wa al'umma mazauna wannan bakin ruwan, a ƙara wa mutane ilimin cewa to gashi kuma idan in ruwa ya zo su lura cikewan yashin, direbobin kwale-kwale su ringa lura da yanayin gunsu akai-akai, domin gaskiyar magana shine mutane suna son tunatarwa akai-akai.
Kana ganin kaman saka kaman jami'an tsaro a bakin ruwan shi ma zai taimaka watakila wanda za su daga kula da yanayin shigar da mutane suke da taimakawa?
Sosai ma, akwai wani hukumar da ake kiransu forest guard, su ma za su iya taimakawa da jami'an tsaro, lalle zai taka rawa sosai ma kuwa.
Tattaunawar mu da Comrade Muhammad Deba kenan, jami'i a ƙungiyar agaji ta Red Cross, kuma a ƙarshen jigon kenan. To idan muka bar tarayyar Najeriya kuma, a farkon wannan shekara ne shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya kai ziyarar aiki ƙasar Algeria bisa gayyatar takwaransa shugaba Abdulmajid Tebboune. A yayin ziyarar, ƙasashen biyu sun cimma yarjejeniyoyi da dama, ciki har da alkawarin Algeria na gina asibitoci da jami'ar koyar da harshen Larabci a jihar Agadez. Daga Agadez ɗin ga wakiliyar Mutila Amadu da cikakken rahoto.
Haɗuwar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani da takwaransa na ƙasar Algeria Abdelmajid Tebboune a watan Fabrairun da ya gabata ga mazauna yankin arewacin Nijar haɗuwa ce da ta kawo alheri, domin mazauna jihar ta Agadez sun gani a ƙasa ta hanyar soma cika alkawuran da ƙasar ta Algeria ta ɗaukar wa jihar Agadez. Chef de Bataillon Asarid Al-Mustafa, magajin garin Agadez, ya yi wa DW ƙarin haske.
Gine-gine da za a yi wanda ya shafi na fari shine Institut Islamic wanda za a yi na Agadas, da santar ita ma wadda ake ce ma hemodialysis a nan cikin Agadas. Ciro kuma akwai wata polyclinic wanda za a yi a cikin garin Ciro. Gashi nan muna cikin site guda na hemodialysis ma sun fara traçage na fondation da za a tada aiki kwanan nan. Wanda zai yi wannan aiki shine Société GCB, Génie Civil et Bâtiment. Su ne za su yi wannan aiki na projet uku waɗanga tare da hulda wasu entreprise na Niger wanda za su yi aiki tare da shi.
Tawagar ƙasar Algeria tuni ta iso Agadez ɗauke da kayan aikin duk da ake buƙata na gine-ginen. Mohamed Abidat, daraktan tsarin na kamfanin gine-gine na ƙasar Algeria GCB, ya tabbatar da lamarin kamar haka.
L'arrivée du convoi algérien pour lancer le démarrage des travaux.
Tawagar ƙasar Algeria ɗauke da kayayyakin aiki ta iso Agadez don ƙaddamar da soma aikin Uku kamar yadda yake a yarjejeniya ta tsakanin ƙasashen biyu, Nijar da Algeria. Ayyukan da kamfanin na gine-gine na ƙasar Algeria zai yi, ayyukan su ne gina cibiyoyi biyu na kiwon lafiya, ɗaya a Agadez, ɗaya kuma a Tchirozérine, sannan kuma gena jami'ar Larabci har yanzu cikin birnin na Agadez. Mohamed Abidat, daraktan tsarin na kamfanin gine-gine na ƙasar Algeria, ya ƙara da cewa suna jinjina wa wannan hulɗa ta dangantaka da ke tsakanin hukumomin ƙasar Algeria da hukumomin ƙasar Niger. Tsawon lokacin da ayyukan za su gudana, fatan ƙungiyoyin fararen fula shine game da ayyukan a dama da talakawan Agadez, wanda hakan zai taimaka wa matasa wajen sama musu ayyukan yi. Ga dai Musa Bilal, magatakardar ƙungiyar farar fula Koskraz, ƙungiyar da ta haɗa ƙungiyoyin fararen fula na jihar Agadez, ɗauke da bayani.
Ya kamata a ce talakawa da ma'aikata da yara wanda suke zama a Agadez, ya kamata an za a ɗauka ma'aikata a ɗauki su wannan na Agadez, a yi priorizing su. Na biyu.